Nan ya kamata in tsaya, sai mu gode ma Allah. Kun dai ga rigingimun da an kai kwanakin da an kai Kano da bala'in da na yi. Yan bid'a dai har yanzu suna nan suna ta kuka, suna cewa wai ba a yi musu adalci ba. Ko? To kun san ita nasara ta Allah subhanahu wata'ala. Mu dai mun ga masu bai al-Abdul Jabbar, mun ga ɗumumu wanda suka suna waɗan ma sai sun zo sun buge gidan yari sun hito da Abdul Jabbar. Ba ƙaramin zalunci na daidaita ƙadiyyan Malam Lawal Triumph ba, malaminmu, ni a wuri na malamina ne, malaminmu madawa Malam Abdul Jabbar ba. Malam Lawal Triumph da an kaɗai sai ya karanta hadisai ko bai karanta hadisai ba. Abdul Jabbar kasa karanta hadisi ko guda yayi. Don Allah a ɗauko muƙabalar su a haɗa wuri guda, ko da shi Malam Lawal Triumph ba muƙabala yayi ba. Ku masu rubuta cewa an yi muƙabala, ba muƙabala an kai ba. Zowa an kai ya zo shi bayanin wai wa'yan ga hadisai da ka karantawa ina ka gansu. Shi an ka nemi ya bayanin shi yayi. Mu ma kwamitin shura adalci. Kuma kwamitin shura kowane ɓangare da ɓangaren Ahlus sunna da su waɗanda ba Ahlus sunna ba, wanda sun kace yan dariƙa na. Kun san suna cin ba su cin an kace Ahlus sunna ba damuwa su kai. Mu kan muna son a ce muna Ahlus sunnati wal jama'a. Na ji wani nan garin ga yana cewa in ka ce maka Ahlus sunna ka tsarkake kanka. A kai jahili ne shi yasa. In nace jahili na sunna nake nufi. Wajibi na ka yadda da kai Ahlus sunna ne. In an ka ce Ahlus sunna ma'ana wanda abbe da sahabban manzon Allah sau da kafa shine Ahlus sunna. Kun gane ko? To in kai ba Ahlus sunna bana faɗa mana so cikin su haki. To ita ga ka'idar musulunci dama duk wanda ya bi Allah da manzo ne shi an maɗaukaki. Kun san munafukan Allah zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kace la irda ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz abinna a'azzu min hal adal. In mun ka dawo Madina sai an bambance tsakanin masu darajar kaskantattu. Sai Allah ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Izza buwaya ta tabbata gawa ga Allah, buwaya ta tabbata gawa manzon Allah, buwaya ta tabbata wa masu imani. Don mi? Saboda sun bi Allah sun bi manzon Allah, shi yasa sun ka samu izza su ma. Asalin izza su samun ta sun kai don sun bi Allah. Shi yasa ko haka tattaunawa Malam Turayum ta babbantar ta Abdul Jabbar, don shi kore manzon Allah hadisan share yayi wa'anda an ka ƙirƙiro ƙarya an ka jingina manzon Allah. Shi yasa da ya zo don tattaunawa sai ya ce to ai ga hadisin wani an haye shi a cikin kafurci, wani ɗan nan sai ya gwada littafi ya faɗi. Shi ko Aljabbar yana haɗin cikin minti 10 hadisi 500. Kaga sun bambanta ba guda ba ne. Kun gane ko? Sannan matuƙar ana saurarawa, matuƙar ana saurarawa, in dai Ahlus sunna zai faɗin maganarsa, ina muku rantsuwa da girman Allah, wallahi Ahlus sunna sai ya faɗi magana da ta hito daga Allah da manzonai. In dai za a bari mu faɗi ko malaman mu su faɗi, to wallahi ma ƙarya kaɗan bid'a kam. Ina wata mun fahimta. Duk wanda za ku cewa wai Allah ya san muku ba ya muku daidai ba, to ya za a yi muku daidai tunda ku da hadisan manzon Allah ba? Ba ku da aya jama'a, ba ku da aya, ba ku da hadisi jama'a, kuma ku ce Allah ya san muku. Matsala haka kuma ce kwamitin shura malamai na an ka tara ba jahilai yan jagaliya ba. Kun gane ko? Dole komai ta'addancin ka an ka ce ma ga hadisin manzon Allah ka yi shiru. In an ka ce hadisi bai inganta ga manzon Allah ba ka yi shiru. Don mi? Saboda annabi ya ce man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maq'aduhu minan nari. Koi min ƙarya samu maka ne wurin zama cikin wuta. Ku jahilai da kasan yan kwamitin shura su goya muku baya, bai yiwa mallami ya kai kai ne wuta kai ya goya ma baya don kai kuwa nan Najeriya. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Tunda ya san cewa in ya goya ma ba shi wuta zai shiga. Kuma duk waɗannan an ka tara wurin nan jama'a babu wanda bai da hurhura. Kowannen su an buga mai lamba zuwa lahira. To ya zai yadda ya kai kai ne wutar jahannama saboda kai a ce kun yi wili? Aikin hankali ne? Aikin ba na hankali ba ne. Don hakan ga wannan da kuke magana cewa wai 'yan kwamitin shura Allah ya musu kaza, mu abin da za mu cewa 'yan kwamitin shura sun yi bakin nasu ƙoƙari. Kun gane ko? Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Malam Lawal Triumph da shi da su Malam Kabiru Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari. Duk abin da ya kamata su yi sun yi. Ita ma gwamnatin Kano sai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi, ita ma ta yi ƙoƙari. Mun ga yaran gwamnati da ka taɓa ci har yanzu muna ganin su. Akwai wani kaskantacce na nan na gode aka ce mai kowa shi kaskantacce na SN 70,000 an kai mai, SA na an kai mai wanda bai wuce 70,000 zuwa 150 ba, suna aka bashi, amma har su juda sai dai ma gwamna. Ina da bidiyon da yawa gwamna su juda, ya doka yawa gwamna su juda, sun ka ce an yahe ma. Annabi ya ce law kuntu a abin nan amiran ahadan an yazida li ahadin La amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ina ba wani dama ya wani sujuda, da na ce miji wa mijinta sujuda, amma ba a wa kowa sujuda in banda Allah. Amma sai ga shawa gwamna don ya mai SE, kuma wai shi ka ɓace Lawal Triumph. Mallam Turayo ya hankuri, in ka zama gwamna za mu yi mai SE. Na ga wani yaro yana ɓaci ne da Bauchi, yana waɗin wai ba a daidai ba, kaza kaza kaza. A shin ko ubanka da ya yi muƙabala da Mallam Idris ba kuka ya aza bai kasan komi gidan Sarkin Bauchi? Kamance ubanka kuka ya aza? Eh, ubanka kuka ya, ubanka tambaye ubanka tukuna, buga kan mai labu waya lahira ka tambaye shi. Ubanka ya muƙabala da Mallam Idris. Haka ne wallahi. Gidan Sarkin Bauchi ya haka nan, ubanka haka ne yayi. Shege. To tunda haka ne, ka san ubanka ya kasa, kai ka to ka ce kai kwa mutane magana banza. Dan dan mai karama kuka, billahi allazi la ilaha gairu. Duk duniya an ka tara mana ita bani kuka. Kun ga Malam Lawal Triumph ya sha ruwa da hannu hagu? Kun gani? Eh? Ya sha ruwa lahimmi yayi. Wanda ya ciwo ya shan ruwa, ya aje zuciya. Abdul Jabbar da ruwa da hannu hagu ya sha ruwa. Kai, ahli sunna fa ku sani ba ɗaya muke da mu da su ba. Naji dan dan Ɗahiru Bauchi Ibrahim. Dan hakika na waɗanda ka ce makan su Ibrahim Inyasi Allah ne. Yana cewa wai mu ƙyale musu littafansu, wallahi ba mu kyalewa. Ba mu kyalewa. Ko ku hito ku karanta su wallahi ko mu karanta, amma ba a kyalewa. Mu namu duk wanda an gare ku ku ɗauko ku karanta. Ga sunan kasuwa, mu wallahi littafin ahli sunna babu ko guda da asan ke sabuwar kasuwa da tsohuwar kasuwa da kasuwar Kurmi Kano. Da ka zo kace littafin ahli sunna ga hili yake sai akai. Amma na ku boyo akai. In ba da haka ba minista na sai suna boyo. Daga dauna sai ƙwaya. Eh? Na ku boyon su akai. Eh, don hakan ga mu bamu da wata matsala yanzu. Don hakan ga masu tunanin wata matsala, mu babu da wata matsala yanzu. Dai kwamitin shura kowa ya ga abin da kun kai. Kuna murna, su abin da suka murna yanzu, abin da ajanda ta gaba za a kai mu hukunci. Gwamna, ai gwamna bai da hukuncin da zai yi jama'a. Hukuncin da recommended din da majalisar shura ta yi, ita gwamna zai hawa. Jahilai waɗanda ba su zo makaranta ba. Dan nan zan cewa ai gwamna yanzu ta rage gare ka, don wanda an kai ma Aljabbar wancan siyasa kai Aljabbar mai siyasa. Sai da an karanta mai laihuka ne ya kasa karewa. Don haka ga gwamna kuma in yana so ya tabbatar ma Allah Turayum matsala ta yi, shi ma ya sake tawa sai ce mallam Turayum ka towar littafanka. Sai a karanta, in ya ga hukuncin da yan kwamitin shura sun kai bai ba, sai ya ce to ya karanta, sai mu gani in gwamna ya iya. Sai a haɗa su. Amma in ba haka nan za a yi ba, gwamna bai da abin cewa. Gwamna abu guda an nashe yanzu. In kuna da buƙata sai a sake kai ma alƙali ya sake dibin review zai yi shi ma. Kun gane ko? Duk abin da za a yi an yi ta ta ƙare, sai dai ku mutu, mutu bi ga yanzu ku muna hukan Allah kun ji. Kun gane ko? Dama Allah ya faɗa, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Kun gane ko? Allah ya yi alƙawari, ya yi rantsuwa, wallahi sai ya rinjaye da shi da manzanni ne. To yanzu manzanni sun wuce, su wa'annan malamai, waɗanne malamai na ahli sunna wal jama'a. Sannan ahli sunna kakku da mu na ga ana ta faɗan wasu na faɗin sun himo yawa. Allah ya ƙara muku yawa. Dama mafi yawan mutane ƴan wuta ne. Karanta Qur'ani ya gani, duk inda ka karanta sai ka ji Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yaqiluna. Walakinna aktharan nasi wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Da yawan mutane mushrikai na inji Allah. Don haka ga dan kun himu ya babu da matsala. Allah ka sanya mu cikin ƴan kaɗan masu imani. Don ga magana wai ba su da yawa, minority na, gwamna ɗauka mu da yawa. A ɗauka su ku shige wuta tare gwamna. Ba Allah cewa wa anta dai akthara man fil ardi ba. Idan luka an sabilillah, in kai biyayya ga mafi yawan mutane, ka bi majority, to wuta za su kai ka inji Allah, za su ɓata da kai daga hanya. Ga addinin musulunci babu matsala, babu ba a biyan abin nan majority, sai in su akan gaskiya. Amma in ba su akan gaskiya ba a saurarin su gaba ɗaya kwata-kwata. Sannan wallahi ka tara duk 'yan Tijjaniyar duniya, ba na Najeriya ba, duk duniya ka tara su, wallahi tallahi ba su da bambanci da hakin jijji, ba su da bambanci da tunkuba, ba su iya kare ma addini komi. Ƙarya ɗaya addinin Tijjaniya. Ba ni na faɗi ba, Mallam Mansur Kaduna ya faɗi. Mallam Mansur Kaduna ya ce wallahi sai sun yi ƙarya sannan lalura suka tahiya.
Shi da yake cikin
Shi yana nan da rai nai. Ya ce addinin su sai sun yi ƙarya. Mu ko wallahi ko uwaye mu na wa manzo Allah ƙarya ba mu bai su. Wallahi ko uwaye mu ba su sun kai ko daraja ba, wallahi ba za mu bi su ba.
Ko matanmu ko ƴaƴanmu wallahi sun kawo manzon Allah ƙarya ba za mu bi su ba. Wai masu tunanin cewa mun goya ma Lawal Triumph baya don kare kabilanci, billahi allazi la ilaha gairu, wallahi mun goya ma Lawal Triumph baya ba don baya da gaskiya ba. Mun goya mai baya don muna da fahimta, iyakar fahimtar mu annabi akan gaskiya. Kun gane ko? Iyakacin fahimtar mu akai wallahi na akan gaskiya. Saboda ai malaman mu da yawa mun yi ta musu raddi da yawa. So nawa malaman mu sun kawo Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi raddi? Nawa an kai? Nawa an kai? Ba Ahlus sunna ba ne. Don hakan ga saboda yana zuwa da waɗansu abubuwa ba daidai ba, shi yasa an kai musu raddi. Don ga masu kawo waɗannan maganganu da sauransu cewa wai kabilanci na mun kai, wallahi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairuhu, iyakar fahimtar da an gare mu kenan. In akan daidai muke Allah ya sani, in akwai kuskure muke Allah ya san iyakatan abin da a cikin zukatan, ba da gangan mun ka kirkiro na amma goyon mallan turan baya ba. Kuma hadisan nan wallahi da mallan ya karanta mu ma mun karanta, wallahi ba su inganta daga manzon Allah ba. Kuma mu aqida mu ta Ahlus sunna wal jama'a ba a jingina mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da hadisi da ifi balle hadisin ƙarya. Ko hadisi da ifi ba a jingina mu annabi Muhammadu balle hadisin ƙarya. Ko hadisi da ifi ba a jingina ma annabi Muhammadu balle hadisin ƙarya. Don ga don Allah ku baccewa mun goya mai, a'a ba haka nan take ba. Amma in kuna son ku san maƙiyan manzon Allah tan tagariya, to ku ɗauki littafin Tijjaniya kusa da na Shi'a. Kun gane ko? Shi yasa ɗan jagaliyar ga Mallam Nura Khalid da ɗan Interfaith daga cewa wai ɗan ɗariƙa wai sai Ahlus sunna sun manzon Allah. Abinda yasa ya ballata hadisan manzon Allah tun can baya ya koma harkar interfaith. Ya ba hadisai tun da ya ka tsuha ta ya azage mu kun ka aza ya karatu. Bai karatu ba wallahi. Wallahi da ya karanta da san manzon Allah bai ce ma ɗan Tijjaniya masoyin manzon Allah. Amar Tijjani haka waɗannan magana a ce ta hita manzon Allah girma. Har so 6,000, ba ma ta manzon Allah ba, ta Allah ma. Kai wallahi cikin wurin ga ina da bidiyon da wani ya ce wanda duk bai da Ibrahim Inyasi shi Allah ba kahiri na. Ya ce kai wallahi in la Ibrahim Inyasi ya ma Allah girma. In kace mai Allah ma ka rage mai mukami. Ya ce ma Allah sun Kano sun kai addu'a sun kai waƙa lam yalid wa lam yulad, haihuwar shi ƙarya ce. Shehu ba haihuwa ba, haihuwar sa ƙarya ce, cikin garin Kano an kai ta. Duk mu ka waɗannan shirmen ko ku kun san wallahi ba wani ahli sunna da sai waɗannan a kyalike shi, ahli sunna su ƙyale shi. Don ga magana wai ku to da shara ku ce mu yi shiru. Abu guda muka kira ga yan kwamitin shura. Yan kwamitin shura mun gode. Kun kira Malam Lawal Triumph, sauran wa? Sauran mallam mai raƙumi. Wai ya ce a ƙyale shi, wallahi ba mu ƙyale shi. Yanzu Malam Lawal Triumph ya zo gaban kwamitin shura ta Kano, kuma me yasa ya zo ƙara ta an kai? To shi ma Malam Karmawi, ko in ce mai mallam mai raƙumi, shi ma turƙeƙin ƙaton nan mai raƙumi, to shi ma an kai ƙara ta ga kwamitin shura na Kano, an kai ƙara ta ga gwamnatin Kano afuwan. Sannan gwamnatin Kano ita ma muna kyautata zaton SAG na Kano, sakataren gwamnati, ya tura bil ɗin ƙarar da an kai, takardar ƙarar da na Ahlus sunna sun kai, ya tura ta gaba ga kwamitin shura. Kwamitin shura mu ji kun sa rana ko kuma ku yi mata Malam Lawan iyaka mu gane ku ofis ɗin jami'an tsaro kun tare katon banza. Faɗa mana inda an ka ce Annabi Muhammadu raƙumi na. Don na ga wani ɗan iskan yaro da abauci ya ce wai wallahi wanga Lawan wanga Alkarmawi bai ce haka nan ba. Na ga munafikin Allah gada Abuja, shi ma munafikin Allah yana cewa wai a'a mutane ba akwai fassarar zahiri akwai ta baɗi. Wai kare shi zai yi. Wai zigiza wa za ka zigiza? Yadi nake halan dan marubiya mai roba. Eh? Ah, don dalili ka to hili wai akwai fassara ta zahiri akwai fassara ta baɗini. Don hakan ga fassarar zahiri in ka ga manzon Allah to manzon Allah ha gani, ta baɗini kuma abin da ake son a faɗa ma wai wannan dabba da ka ga manzon Allah akan ta, wai a'a dama mugun aiki ka kai, manzon Allah madibi na ya faɗa ma kana mugun aiki ka gyara. Ka ji tsawon ɗan iska ko? Ina ka samu wannan fassarar? Ina ka toga wannan buɗe a kire shi shi ma ya to ya buɗe littafi karanta mana wannan fassara cikin malaman shari'a musulunci. Zuwa ka fassara muna wai annabi a madubi, annabi na ya ga annabi na ya faɗa mai mugun aiki ya kai, don haka ya ƙoƙari ya tuba. Wai da ɗaya kare Alkarmawi, amma shi ka cewa wai Balalau ya yi laihi don shugabanmu Balalau ya ce lallai aqida ahli sunna duk gaba ɗaya. Kun gane ko? Duk gaba ɗaya abin nan ra'ayin su guda da Malal Turayon. Balalau bai haɗi ƙarya ba, Shugaban mu na ma musu ma mun kawala shirye baki ne dan shi shugaba ne. Na ga wani dan munafika Allah nan garin gawai sai rubuta Alhaji Bala Lau wai ba malami na ba. To ubanka an malami. Ku yi hankuri. Babanka an malami. Ka san mun san baban hako. Eh, ba suka ta za mu yi ba, laihuka yi. Wallahi muna haɗin laihukan ubanka in kana suka Bala Lau. Sai dai duk garin gashi ya mutu wallahi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa muna haɗin laifin ubanka da malaman in ko duk garin gana rikicewa gaba ɗai. Kun san wallahi mun san ku sakwata muki. Sannan mallamin ba sakwace ma ka ce mana haka nan tunda duk yawan ku da yawan ku wasu su duk uwayen su na huka Allah ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.